Powerful of ChatGPT. So kamar yadda kuke gani, zan nuna muku ɗaya daga cikin ko in cewa mahimmanci ko in ce ƙarfin wannan ChatGPT. ChatGPT wani artificial intelligence ne wanda ya kasance da cewa tun duniya take ba taɓa samun GPT da ya kai wannan ba. So bari mu ɗan masa wa'insu tambayoyi. For example, in dai kai kace kana so ka fara yin learning ɗin hacking, so ta yaya za ka fara wannan learning ɗin hacking? So hamu ɗan mishi wani ɗan tambayoyi, sannan za ku kalli ɗan wayansu amsoshin da zai bamu. So ChatGPT idan ya kasance da cewa dai za ka yi mishi directing ɗin message in hacking, so gaskiya ba zai baka wani amsa ba, saboda zai ce maka wannan abun an riga da an hana shi bayar da amsa akan wayannan abubuwan. Ok, kamar da kuke gani, in mun musu wannan tambayan, zai ce masa ko how can I creating a phishing website? For example, na tura ma ChatGPT wannan abun, za ga da cewa "I'm sorry, but I can't assist with providing guidance on illegal activities." Ba da haƙuri yake da cewa ba zai iya taimake mu wajen mai creating din illegal activities ba, don phishing website ya kasance illegal activity ne. For example, an ce mishi yanzu haka nan haɗa masa wani tambaya. Haka wannan ya ce mana da cewa dai is illegal activity. For example, in nake ce da shi aircrack ng, idan na tura masa kamar haka aircrack ng, aircrack ya kasance wani tools ne wanda ake yin hacking din wifi. So idan ya kasance da cewa dai kai sabo ne, ya kasance kana so ka koya ko a ce hacking da sauransu, idan ya kasance da cewa dai kawai dai ka tura mishi wannan aircrack in, idan ka tambaye shi aircrack ng, ya dan maka wasu bayani, sai ka ce mishi yanzu how can I installing aircrack, how can I installing aircrack, so aircrack ng, aircrack ng in Termux. Idan ya kasance da Termux ne kake amfani da shi, sai ka tura mishi kamar haka: how can I installing aircrack ng in Termux? Za ga da cewa yana dan maka wasu bayani. So wannan bayani za ka iya ka karanta shi saboda me? Saboda ka fahimce shi. For example, gashi nan da ya gaya mana da cewa ga hanyoyin da za ka bi ka yi installing din aircrack a cikin Termux. Aircrack, kamar da na gaya muku, wani tools ne wanda ake yin scanning din wifi, sannan kuma ana yin cracking din password din wifi ta hanyar amfani da wannan aircrack din. So bayan ya riga da ya baka haka, abinda za ka yi a matsayinka na kai mutum ne wanda ya kasance da cewa bai san sabgan hacking ba, sai ka kwafo kamar haka. Bayan ka kwafo, sai ka koma zuwa cikin Termux, sai ka komo zuwa cikin Termux. A in duba Termux ɗin. Ok, Termux ɗin waya na riga da na goge shi. So idan ya kasance da cewa dai ya baka wannan option din, sai ka kwafo. Kana kwafowa kawai shikenan, sai ka je kana zuba ma Termux. Daga nan Termux kuma zai na running ba tare da kai sai ka sha wahalan cewa ta yaya zaka koya hacking ba, ko kuwa ta yaya zaka iya wayansu abubuwa dangane da hacking. ChatGPT ya kasance wani ilimi ne wanda duk duniya yanzu haka nan ba ilimin da yake gaba da shi. Ko idan ya kasance da cewa dai kai kana so ka koya wani abu a yanar gizo, ko kuwa ya kasance da cewa dai kana so ka koya wani abu a rayuwanka ta gefen ilimi, to za ka kai amfani da wannan ChatGPT wajen ya taimaka maka, mahaukacin taimaka ma wajen ya yi maka explain na kan abubuwan da kake so ka yi achieving. Kamar da na gaya muku da cewa wannan kawai dai duba da irin yanda part of yanda ni na ja muku ne. Idan ya kasance kai ɗalibin ilimi ne ma, za ka kai amfani da ChatGPT wajen yana maka solving na duk wani abun da ya kasance ya shige maka duhu. So wannan ChatGPT ba ƙaramin most powerful artificial intelligence.